Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama, gashi mun sa sabon video, kun ga, sai ku kalla. Sannan ka manta ku yi mana liking ga wannan video saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku videos masu amfani, kuma sannan ku ba YouTube dama su yaɗa mana bidiyon mu a duniya baki ɗaya. Muna godiya. Ga mai tambaya zai yi a comment, insha Allah muna gani za mu ba shi amsa. Wanda bai san yadda ake yin commenting ba zai iya yin kallon bidiyon mu na baya wanda muka yi bayani a kai. A yau na zo muku da bidiyo ne mai mahimmanci sosai wanda mutane suka daɗe suna tambaya a kai. Mutane suna cewa, shin ya zan yi na buɗe Facebook group a wayana cikin sauƙi, ba sai na yi amfani da system ba ko na sa wani ya buɗe min? Shin ya zan yi na buɗe Facebook group, na samu members, na samu followers, na samu da abubuwa daban-daban? To idan ka kalla wannan bidiyo, insha Allah tun daga farko har ƙarshe, zan nuna muku steps inda zaka bi, hanyoyin da zaka bi ka buɗe Facebook group cikin sauƙi, sannan ka samu members ko in ce followers da sauransu. Kuma duk yanda idan kana son ka kulle group ɗinka ne, ba ka son kowa ya gani, za ka iya kullewa, duk kamar yadda kuka sani a WhatsApp yadda ake yi. Insha Allah duk zan nuna muku a taƙaice saboda kowa ya gane abin da ake yi. Bayan ka yanzu za mu shiga Facebook ɗinmu nan. Yanzu za mu shiga Facebook ɗinmu kamar yadda kuke gani. Ga Facebook ɗin na a nan sama kamar yadda kuke gani, zan shiga. Bayan ka shiga Facebook ɗinka, zai fito maka da shafi na farko. Wannan shine shafinmu na farko a Facebook. Bayan kun shiga, zai fito maka da wannan shafin kamar yadda kuka gani. Idan kaga Facebook ɗinka ba kalan nawa ba ne, wani zai iya cewa, a'a, ni Facebook ɗin na ba haka yake ba, ta yaya duk wa'innan abubuwan ban da su kila, ko kuma ba haka abun yake ba? To abin da zaka yi in kana son su zama irin haka, ka je ka shiga Play Store ka yi updating ɗin Facebook ɗinka. Kana yin updating, zaka ga komai ya zama sababbin abubuwa. Amfanin yin updating shine duk lokacin da yawanci Facebook suna yin updating application nasu, suna yin updating din site nasu. To idan ka ga updating din su, duk sababbin abubuwan da suka shigo da shi duk zai shigo cikin Facebook ɗinka. Sai sa ake son a yi updating. Duk wanda bai samu ya yi updating ba, sai ya shiga Play Store din shi ko App Store din shi. Idan yana amfani da iPhone ne, sai ya shiga App Store din shi, sai ya updating. Yana yin updating shi kenan, komai zai zama sabo. Duk abin da ya zo sabo a Facebook din zaka gan shi. To yanzu abin da zaka yi, bayan ka shigo wannan shafin nan, za ku ga za ka shiga layi nan na uku, wannan inda kuka ga layi guda uku a nan. Bayan ka shiga, sai ka je can ƙasa, ka je can ƙasa, je can ƙasa, ko in ce za ka ga inda aka sa wato groups a nan gefen. Bayan ka danna shi, kun ga zai dawo da wannan shafin na biyu kamar yadda kuke gani. Shafin na biyu, wato wannan shafin kenan, zai dawo maka da shi shafin nan. Za ka iya danna shi ko kuma ka je wannan layin guda uku da muka nuna muku. Na nuna wancan ne saboda ka wani ce bai gani ba ko makamancin haka. Sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka ga inda aka sa wato inda aka sa alamar plus, wato haɗawa, alamar plus kenan a nan gefe. Sai ka danna shi. Idan baka ga alamar plus a nan ba, to duk inda ka ga dai alamar plus, to shi yana nufin a buɗe group kenan, open a new group kenan. Bayan ka danna alamar plus ɗin nan, zai fito maka da abubuwa guda biyu. Zai ce maka wato create a post. To kai baka da group, ballantana kai create a post, ko kuma create a group. Sai ka zaɓa guda ɗaya a ciki. Wanda za mu yi amfani da shi shine create a group. Bayan ka danna shi, zai fito maka da shafin nan. Sai aka tambaya, aka ce ka sa sunan group ɗinka a nan, name of your group. Sai ka sa, idan kana son, misali za mu sa shi AJY Media, sunan group ɗinmu kenan, AJY Media. Wannan shine misali sunan group ɗinmu. Sai aka tambaye ka privacy. Wannan shine privacy. Sai ka danna kan privacy. Bayan ka danna, an tambaye ka shin kana son group ɗinka ya zama private ne ko kuma ya zama public? Idan ya zama public, idan ka danna na farkon nan misali, to kowa zai iya visiting ɗin group ɗinka, kowa zai ga abin da ke cikin group ɗinka. Idan kuma kana son group ɗinka ya zama private ne, to zai zama na that duk wanda bai yi follow ɗinka ba, bai yi adding ɗin group ɗin ba, zai ga komai na cikin group ɗin ba. Members ɗin da suke ciki ne kawai, wa'inda suka yi adding ɗin group ɗin, su kaɗai za su ga abin da ake sawa a cikin group ɗin. Wannan shine amfanin private and public. Sai ka danna kan private idan kana son private ne, amma za mu bar shi a public saboda muna son kowa ya ga abin da ke ciki.
Bayan ka danna public, sai ka sa done. Ga done nan ya fito, sai ka danna kan done ɗin nan. Bayan ka danna done, sai ka sa create Facebook. Za ku gan shi a nan ƙasa, create group. Bayan ka danna shi, yanzu gashi yana creating din group. Datan ka sai ya zama a kunne dole. Kun ga yanzu mun samu, za mu shiga next step. An ce "Your group has been created." To, yanzu group din mu ya zama an buɗe shi. Yanzu mun buɗe group cikin sauki. Yanzu za mu inviting din people ne. Za ka yi inviting din, wato za ka sa mutane kamar yadda kuka sani da yadda ake a WhatsApp. Za ka yi inviting din wasu su yi joining din group ɗinka. Misali, kana son ka yi inviting din mutane kamar haka, sai ka yi selecting. Za ku ga inda aka sa invite a nan gefen gaba ɗaya: invite, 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 invite. Sai ka zaɓa wa'inda kake son su zama a cikin contact ɗinka, sai ka yi invite ɗin su, ka daddanna invite, invite. In kana son ma duka ne, zaka iya jurewa. Idan followers ɗinka suna da yawa, zaka iya jurewa, sai ka ta inviting ɗin su. Bayan ka gama inviting ɗin ni yanzu, idan kuma kana da sunan mutumin da kake son ka sa ne, ila kana da baka son ka yi invite ɗin kowa, akwai wanda kake son ka sa su, kana da sunan su akai, sai ka sa search friend, search for friends, sai ka yi searching ɗin Ali, ka yi searching ɗin Adamu. Bayan ka yi searching ɗin su, zai fito, sai ka yi inviting ɗin su cikin sauki. Bayan ka gama, sai ka sa next. Mu yanzu ba za mu invite ɗin kowa ba, za mu sa next saboda wannan kawai example ne muke badawa. Bayan ka sa next ɗin nan, za ku ga inda aka sa muku upload cover photo. Wannan shine cover photo. Idan ka danna kan wannan, an ce ka yi selecting ɗin wani hoto kake so ya zama a page ɗinka, wani hoto kake so ya zama misali a cover page, hoton baya kenan. Sai ka zaɓi hoton da kake so. Bai mu zaɓi wani hoto, bai mu gani wani hoto. Bari mu zaɓi wannan yellow ɗin mu gani. Bayan ka sa yellow ɗin nan, sai ka sa save. Za ku ga inda aka sa save ko kuma drag to adjust. Idan kana son ka ɗan gyaggyara, sai ka danna kan drag to adjust. Idan kuma baka so duk, sai ka sa save ɗin nan. Yanzu misali mun bashi a save. Yanzu za ku ga yayi uploading da kanshi. Za mu ɗan jira na minti kaɗan. Na'am, kamar yadda kuke gani, har yanzu bai yi uploading ba. Ba mu san ko matsalar network bane ko matsalar Facebook ɗin bane, ban sani ba. Abinda za mu yi, za ka iya sa wato continue later. Za ku ga inda aka sa continue later a nan sama, sai ka danna shi, ko kuma ka sa next ɗin nan da ke ƙasa, sai ka zaɓa ko next ko continue later. Idan ka saka continue later ma zai fi maka sauki. Idan ka shiga group ɗin, sai ka yi uploading. Amma bai mu sa next mu gani in zai yiwu. Bayan ka sa next ɗin, aka ce add description. Wancan cover page ɗin duk zan ƙara yin bayani idan muka je cikin group ɗin. An ce ka yi describing me group ɗinka ya kunsa. Ila group ɗinka ya kunsa graphic design ne, sai ka sassa abubuwan graphic design. Idan da Hausa ne, idan da Turanci ne, sai ka sa ka yi magana da Turanci. Idan da Hausa ne, sai ka yi magana da Hausa. Ka ce wannan group ɗin ya yi kunsa abubuwa ne, wannan group ɗin mai suna kaza kaza ya ƙunshi abubuwa kaza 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 kaza. Haka ka gama. Bayan ka gama, misali in mai sa assalamu alaikum, yawwa, bayan bashi haka, sai ka sa next. Bayan ka sa next, sai aka ce za ka iya posting ɗin wani abu yanzu, ila welcoming greetings ko kuma ka yi welcoming members ɗinka da sauransu. Sai ka ɗan yi rubutu kaɗan kaɗan haka kamar yadda kuka sani. Wannan shine account ɗina kamar yadda kuke gani, Abdul Yusuf Muhammad shine complete sunana kuma na account ɗina. Duk wanda ke son ya yi follow ina, sai ya yi searching, zai ga sunana. Sannan yanzu za mu koma group ɗin, za mu sa continue later kawai, zai fi mana sauki, ko kuma ka sa done. Mai mu sa done. To, kun ga yanzu mun shigo page ɗinmu na group. Wannan shine page ɗinmu. Kun ga abu yadda group ɗin yake, ba arrangement, ba komai. Duk wanda ma ya shigo irin wannan group ɗin sai zai fita, saboda zai ce ba zai amfana da komai ba. To, abin da zamu fara yi shine zamu yi amfani da zamu sa cover page ɗin nan, zamu yi editing ɗin shi. Misali, ga edit, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka yi uploading. An ce ka zaɓa image ɗin da kake so. Ga image ɗin da muka zaɓa, ba mu san ko saboda yayi nauyi bane, sai ka ɗan sa shi don mu gani ko zai yi sharp sharp. Okay, something wrong, I think. To, ina ga ila image ɗin yayi girma sosai. Bai mu ƙara zaɓen wani image. Ana son ka ɗan zaɓa ɗan daidai daidai. Eh, image ɗin ya zama ɗan daidai. Bari na gani wanne ya kamata mu zaɓa. Bari na zaɓa wannan mu gani, wannan thumbnail ɗin. Bai mu sa save mu gani ko zai yi. Idan bai yi ba, to ina ganin Ko ila network ne, ban sani ba gaskiya. To, bayan dai in yayi za mu gani, in bai yi ba ma to abu na gaba wanda zaka yi shine zaka yi amfani da shi ne zaka ga an sa invite members. Idan kana saka invite kamar yadda na nuna muku, sai kuma add cover photo. Zaka sa alaman plus ɗin da ke gefe, za ku ga alaman plus, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka zaɓi foton da kake so, sai ka zaɓa, ka zaɓa, ka duba hoto mai kyau. Daga cikin abin da ke attracting ɗin mutane yana daga cikin hotuna. Ka sa hoto mai kyau wanda duk wanda ya gani ka zai ce, "Bari na shiga wannan group din na ga yadda group din ne yake." Amma idan ka sa hoto mara kyau, to ba wanda zai zo shiga cikin group ɗin ka. Kowa sai ce, "Kai, wannan group din da alama ba zai bada ma'ana ba." Yawa, kun ga gashi nan ma hoton yayi uploading, amma kuma na je na ƙara canzawa. To, ba matsala. Bayan ka sa wannan, kun ga yanzu ya koma agogon agogo. Bayan ka sa, abu na gaba shine wannan. Already mun yi bayani, mun yi rubutu a kai. Wannan add description ɗin nan kun gani ɗazu. Idan kana son ma, sai ka danna alaman pencil ɗin nan, ko biro ne ko menene. Bayan ka danna shi, wannan alaman kenan. Bayan ka danna shi, za ka iya editing, za ka iya ƙara bayanan da kake so game da group ɗinka. Duk wanda ya shigo sai ya ce, "Kai, wannan group ɗin ya haɗu sosai." Sai ka ga mutane suna ta following. Idan kana son ka creating in post, sai ka danna create post, sai ka danna alaman plus kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna shi, sai ka danna post ɗin da kake so. Idan picture ne za ka yi uploading, idan picture, idan photo da video ne da kake son ka yi uploading, sai ka sa. Idan kana son ka ɗauka hoto ne, camera. In kana son ka yi tagging in people, duk yana cikin abin da ke kawo maka followers, ya kawo maka members da yawa, kaga ana ta joining. Yawwa, wannan shine abubuwan da background colors ga sunan. Duk masu amfani da Facebook na sun za su gawa ne wannan. To, kun ga yanzu mun yi uploading din, mun buɗe sabon group. Gashi nan, ga abubuwan da muka yi uploading na cover pages da photos da sauransu, images. Kun ga wannan, duk wanda ya ga, idan misali idan kana son ka yi magana, group ɗinka yana magana akan graphic design ne, to ka tabbatar komai ya zama graphics, ya zama kyau, ya zama ka yi bayani da kyau. Idan kuma akan abinci ne ko girke-girke ko littafan Hausa, littafan Turanci kake son ka yi bayani, duk sai ka yi bayani saboda mutane su fahimta. Wannan shine yadda ake buɗe group. Zaka iya adding members, zaka iya adding wato moderators wanda za su dinga kula maka da group din da sauransu. Duk za mu yi bayani a video na gaba insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel din na AJY Media. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan video. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku videos masu muhimmanci wanda za su amfane ku. Sai mun haɗu a wannan wani video. Wannan shine video mu na wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Sai mun haɗu a wani video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.